أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa, bayan gaisuwa da sallama irin ta addinin Musulunci, a yau Alhamis 10 ga watan Almuharram, wanda da yawa ‘yan uwa sun yi azumi, fatan Allah ta'ala ya karɓa mana azumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi shi Allah yana kankare mai zunubin shekara guda. Allah ta'ala ya datar da mu da wannan alkhairi. A karatunmu da muka saba yi a duk rana irin ta yau ran Alhamis, karatun sira, wato tarihi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, mun tsaya wancan satin a shafi na 37, za mu tashi ko hijratuhu sallallahu alaihi wasallama, shafi na 37, hijratuhu sallallahu alaihi wasallam, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Za mu ji yau labarin yadda hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama ta kasance da duk irin gwagwarmayar da aka yi daga tafiya daga Makka zuwa Madina. Sun mahajara ilal Madina, mala ya ce sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira zuwa Madina, wa ma'ahu Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu, tare da shi akwai babban sahabinsa Abubakar ne Siddiq, Allah ya yarda da shi, wa maula Abi Bakar Amiru bin Fuhaira, da kuma bawan shi sayyidina Abubakar din mai masa hidima shine Amiru bin Fuhaira. Daga nan sai malam ya namba ko za mu sauka ƙasa a duba namba ta 1, ita ce za mu yi har baya, akwai dogon bayani a kanta. Malam ya ce akhraj al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi, hadisi mai namba ta 3000 hadisi mai namba ta 395, min hadisi Aisha radiyallahu anha, daga hadisin da ummuna Aisha Allah ya daɗe ita ta rawaito, tace annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qal, lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inni uritu dar hijratukum, ni an nuna mun gidan ko garin da za ku hijira zuwa gare shi. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwanta bacci, Allah ta'ala ya nuna masa a mafarkinsa cewa lalle lokacin hijira yayi da za ka bar Makka zuwa Madina. Sai ce zatu nakhlin baina labataini, wato wani gari ne wanda yake ma'abocin dabino kuma ma'abocin wasu duwar wasu guda biyu. Nakhlun shine dabino, labataini shine duwar wasu. Akwai wasu duwatsu guda biyu, irin baƙaƙen duwatsu ƙanana-ƙanana da suka kewaye garin Madina. Ɗaya dutsen ya sa yana ɓangaren gabar da Madina, ɗaya yana yamma. Haka suka sa Madina a tsakiya. Baƙaƙen dutsuwa ne ƙanana-ƙanana kuma suna da girma, to shine ake kiran su da labatai ne. Wa huma harratani, su ne guda biyun nan da ake kira da labatai. Hajara man hajara qibla al-madina, fa hajara man hajara qibla al-madina. Duk wanda zai hijira, zai hijira ne daga Makka zuwa Madina inda wannan duwar wasu suke. Wa raja amatan man kana hajara bi ardil Habasha, sannan kuma duk sahabban da suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha su ma suka yi hijira zuwa can wannan gari, shine garin Madina. Mun ba da labarin cikin waɗanda suka yi hijira guda biyu ko akwai Abu Salma, ya yi hijira daga Makka zuwa Habasha. Sannan da ya ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, Sai daɗa yin hijira daga Habasha zuwa Madina. Kaga shi hijira biyu yake. To malam ya ce wa raja amatan, gaba ɗaya waɗanda suka yi hijira suka koma min kana ardil Habasha, suka koma garin Habasha, ilal Madina, sai suka ƙara yin hijira suka koma garin Madina. Wata jahaza Abubakar ibalal Madina. Abubakar radiyallahu anhu yana cikin wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala rislika, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi ala rislika, ay ala fadlika, ina nema daga cikin falalar da Allah ya maka, shine ala rislika, girmamawa ce daga falalar da Allah ya maka. Kamar yanzu ne ake cewa ranka ya daɗe, muna neman alfarma ko. Fa inni arju an yu'adhdhan li, lalle ni ina neman izini daga gurinka mai hijira tare. Annabi sai da ya fara girmama Sayyidina Abubakar ne Siddiq, ya ce ala rislika, ai ala fadlika, ko daga falalar da Allah ya ma, ina roƙonka mai hijira tare. Fa qala Abubakar, sai sayyidina Abubakar ne Siddiq ya ce wa hal tarju dhalika bi abi anta ya Rasulullah, yanzu kana neman izini daga gare ni, ai fansar mahaifina zuwa gare ka. Abinda Balarabe yake nufi nan, in ya ce bi abi anta wa ummi, wani lokacin yana ƙara fansar mahaifina da mahaifiyata zan iya ba da su don kare mutuncinka da jininka, shine abinda Balarabe yake nufi a nan. To sabai da yawa suna gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda girmama, bi abi anta, fansar mahaifina zuwa gare ka ya Rasulallah. Wato zai iya ba da mahaifinsa a kashe a bar Annabi da rai, zai iya kare Annabi da jinin mahaifinsa. To shi sa wani lokaci sai na Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallama suna zaune, ce ya Rasulallah, ina son ka fiye da komai a duniya, amma kaina ne kadai na fi so fiye da kai, amma duk wani abu a duniya na fi son ka da shi. Sai Annabi ya ce har yanzu imaninka Umar bai cika ba. Sai da Umar ya daɗa cewa ya Rasulallah, ina son ka har fiye da kaina, zan iya ba da fansar kaina akan kare mutuncinka da darajarka. Sannan sai ya ce al'ana ya Umar, yanzu ne imaninka ya cika ya Umar. To don haka sai ka ji duk duniya ba wanda kake ƙauna fiye da Annabi sallallahu alaihi wasallama, in an taba shi za a iya yamutsa hazu, to sannan imaninka ya cika. Kala sai ya ce na'am, eh haka ne. Fa habasa Abubakar nafsahu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama li yushibahu. Sai sayyidina Abubakar fa habasa, ya ba da kansa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama li yushibahu, dan ya abokance shi su tafi tare. As-sahibu aboki kenan ko. Wa alafa rahilataini kanata indahu waraqus samru wa huwa al-khabt. Malan ya ce daga nan wa alafa rahilataini, sai sayyidina Abubakar as-Siddiq ya jawo wato raƙumansa guda biyu, kanata indahu, wanda sai kasance a gunsa nasa ne dama. Da ya jawo su sai ya ɗauko musu abincinsu, shine waraƙus samuru. Wata itaciya ce a garin Makka, tana da irin ƙayoyi a jikinta, amma ganyenta dabbobi suna son ganyen saboda yana da daɗi, suna jin daɗin cin wannan ganyen, yana musu amfani, dabba tana zama ɓulɓul. To ita ake kira da asamru. Shi wannan ganyen shine kaɓuɗin ganyen da dabbar take ci don ta rayu. To sayyidina Abubakar da ya jawo wa'annan raƙuma nasa guda biyu, sai ya ɗauko abincin dabbobin raƙuman nasa arba'atu ashhur, ya ɗauko na wata 4. Ya ce ya Rasulallah, bayan shirin da muka yi da guzurinmu, ga shirin dabbobinmu, na shirya dabbobinmu guda biyu kuma ga abincinsu na wata 4, ko da tafiya za ta kaya mu samu dogon zango a hanya. Shi sa Allah ta'ala wata ayar yake faɗa, fa tazawwadu fa inna khayraz zadi taqwa. Ku riƙa yin guzuri, duk abin da za ka yi kai guzuri don cin masa da yin wannan alkhairi.
Kada ka yi guzuri wanda yake sassauka. Idan tafiya ta kama ka, tanadi guzuri mai yawa. Ga dai Sayyidina Abubakar ya tanadi ba ma iya guzurinsu ba, guzurin da dabbarsu ma za ta ci sai da ya tanadi na wata 4. Don haka shine malamai suke cewa in ka san baka da ingantaccen guzuri, kada ma ka tunkari tafiya. Lokacin da za ka yi tafiya kai kake da ita, amma da ka fara tafiyar kuma yanzu ita take da kai, sai yadda Allah ya yi. To ka iya ka tanadi guzuri kaɗan kuma tafiyar ba ta yi nisa ba ka cinye, sai kuma ka koma maula ke. A shiga masallaci, a je ƙungiya kaza, a ta dai zubar da mutunci. Mutane suna ganin ka kamar ma ɗan damfara. To da haka ka tanadi guzuri kafin tafiya. Da haka su sahabbai in ma ba su da guzuri ingantacce ba sa shirya tafiya har sai sun tabbatar suna da abin da suna sa ran insha Allah zai ishe su akan hanyar da za su tinkara don tafiya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin ya ce as-safaru qit'un min al-azabi, wata ruwaya qit'atun min al-azab. Ita tafiya wani yanki ne na azaba. Mutum ba zai gane wannan ba sai yana yawan tafiye-tafiye. Yanzu ka tashi daga nan za ka tafi Edo State, aƙalla za ka yi awa 12 a mota, aƙalla awa 12, in ba ya tsaye-tsaye ba kenan. In an yi tsaye-tsaye ka iya yin 14 kafin ka shiga cikin Benin City. To kaga nan sai da guzuri mai kyau, sai da lafiya ingantacciya, don zaman shi kansa aiki ne. Wani yi wannan zaman da ya je kuma sai dai a wuce asibiti. To dama in kasan baka da guzuri ba ingantacciyar lafiya, sai ka hakura a yi ta yawa Annabi salati a nan har Allah ta'ala ya sa ta riske ka wannan abar da ba a so. Qala Ibn Hisham, Ibn Hisham yake cewa qala Urwa, Urwa yake cewa qalat Aisha, ummuna Aisha, an samu hadisi daga gunta tana cewa fa bainama nahnu yawman julus fi baiti Abi Bakr fi nahar zahira. Tace a wata rana muna zaune a gidan mahaifina Abubakar, muna zaune a gida da garjin rana, nahar zahir, rana ta kwalle da rana kata, an gane ko. Qala qa'ilun li Abi Bakr, sai wani ya rugo da gudu yana cewa sayyidina Abubakar, yana kiran sunansa, ya gano Annabi ya doso gidan Abubakar kenan. Hada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Abubakar, gafa Annabi nan, gashi nan sallallahu alaihi wasallama mutaqanni'an, ya lulluɓe kansa. Saboda wannan lokacin cutarwar kafiran garin Makka ta yi yawa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun musguna masa ta yadda sun hana shi sakat. To sai Allah ta'ala ya ce masa yi hijira daga Makka, kamar yadda Waraqata bin Nawfal ya bashi labari ko Annabi ya mamaki ya ce awa makhrijiyahu. To a wannan lokacin sai Allah ta'ala ya ce hijira daga Makka zuwa Madina saboda ya samu cikakkiyar nutsuwar ci gaba da bautawa Allah da kuma yaɗa risalar cewa a bautawa Allah a yaƙi shirka. To a wannan lokacin da aka cewa Annabi ya hijira da rana tsaka, dan kafiran Makka suna neman Annabi ko a wani irin yanayi za su halaka shi, saboda sun gaji waida cewa da yake yi su daina bauta wa gumaka su dawo bauta Allah shi kadai. Don haka ya dame su a nemo shi a kashe duk inda za a same shi. To da wannan cutarwar ta yawa, ta yanda idan ya fito suka gan shi fuskarsa a fili za su iya kama shi su cutar da shi. Sai Allah ta'ala ya umarce shi da ya lulluɓe fuskarsa, kamar yanzu mu ce yanda buzaye suke yi ko mutum ya yi naɗi a kansa ya rufe fuskarsa, wani sai ka kawai iya shatin idan yake gani ko hancinsa ba za ka gani ba, ta yanda ba za ka gane waye shi ba. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rufe kansa. Mai ruwayar da ya faɗi cewa wani cikin mutanen Makka, cikin masu imani, da ya rugo ya ce gafa Annabi nan ya Ababakar mutaƙanni'an, ya lulluɓe kansa, fi sa'atin lam yakun ya'tina fiha, a cikin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama baya zo mana. Ai wannan yana cikin lokutan da Allah ta'ala ya hana ziyara ko da garjin rana, lokacin da mutum irin Bayan azahar ko kafin azahar dab da ita an hana ziyara a wannan lokaci, saboda lokaci ne da mutum ake cewa lokacin kailula ko. Sayyidina Umar lokacin halifancinsa shi tafiya yake bayan gari, ya je ya share jeji kawai, ya cire rigarsa ya shimfiɗa, ya kwanta kawai ya baccinsa, ya huta, ya samu hutu a ransa. Yana shugaban duk duniya, ba ɗan sanda, ba soja, ba ɗan doka, ba ɗan sikawo, ko ɗan bijilanti babu. Haka zai tafi ya je kwanta, kuma shine shugaban duk duniya. Yanzu wannan shugabannin za su iya ko abilar bai yadda ya fito farfajiya ya zauna shi kadai ba, gani yake wani zai iya harbe shi a cikin wanda suke kusa da shi. Saboda me? Babu gaskiya. Idan kana da gaskiya ba abin da ba za ka yi ba, ba inda ba za ka shiga ba. Bahaushe ya ce wai ciki da gaskiya kuka ba ta huda shi. Duk da dai wannan magana ce, amma ana nufin me? Idan mutum yana da gaskiya ba inda ba zai tinkara ba, baya shakka komai, saboda yayi adalci, yayi mulki yanda Allah ya ce yayi. Su da haka da wannan lokacin da kuma bayan sallar asuba da bayan sallar isha ba a so mutum ya je ziyara gidan wani, saboda lokuta ne da mutum ya keɓe yana kwance a ɗakinsa, ya cire kayansa masu nauyi, ya sa na shan iska, da yanda bai halatta ka gan shi a wannan lokacin ba. Daga shi sai ahalinsa, in kuma mutanen ne na zaure, to daga shi sai 'yan rigunansa a gefe da garinsa na kwaki. Allah ta'ala ya kawo ɗauki. Na aga malam ma ya yi dariya ko ana cikin yanayin ke, to Allah ya kawo ɗauki. To a nan lokacin faƙala Abubakar, sai Abubakar ya zumbur ya tashi ya ce, fida Allahu abi wa ummi, fansa gare shi na iyayena guda biyu, fida Allahu, fansa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, maraba da shi, fansar iyayena guda biyu, uwa da uba, na fi san Annabi sallallahu alaihi wasallama fiye da su. Wallahi, har sai rantsuwa, ma ja'ana bihi fi hadhihi sa'a illa amrun, ya ce Annabi ba zai zo mana a wannan lokacin ba wallahi sai wani sha'ani mai girma, lalle akwai wani abu da zai faru. Tun da yaga Annabi ya zo a wannan yanayin kuma a irin wannan lokacin, to wani sha'ani ne mai girma, lalle wata risala ce wadda Allah ta'ala ya aiko, bari mu ji saƙon da Annabi ya zo da shi. Qalat, sai ummuna Aisha ta ce, faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fasta'adhana, sai Annabi ya ƙara su gidan Sayyidina Abubakar, muna sauraron mu ji abin da Annabi zai zo da shi. Fasta'adhana, sai Annabi ya nemi izini. Fa'adhana lahu, sai aka yi masa izinin cewa ya shigo. Ya nemi izinin ya shigo gidan Sayyidina Abubakar, sai aka yi mai izini, fadakara, sai Annabi ya shiga. Duk sharhi ne wannan da wancan maganar da muka faro ta farko. Sun mahajara ilal Madina wa ma'ahu Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu wa maula Abubakar Amir bin Fuhaira. Daga nan aka tafi sharhi. To faqala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam li Abi Bakr, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da Sayyidina Abubakar, akhrij min indika, akhrij min indika. Wannan umarni ne ko? Annabi ya ce, kaga fi'il amrin kenan, akhrij min indika, duk wanda yake nan ka bashi umarni ya fita, a jawo ƙofa, daga ni sai kai za mu yi magana muhimmiya. Da Allah ya saukar da saƙon cewa a hijira, Allah ta yi kaje ka samu Sayyidina Abubakar, shine abokinka, abokin sirrinka, dan amana, ku tafi tare. Da ka gaya masa zai amanna da wannan kuma zai raka ka. To sai ya zo ya ba Sayyidina Abubakar labarin gafa abin da ya faru kuma ga halin da ake ciki, amma ba na so na tafi ni kadai saboda gudun cutarwa kafirai, ina neman in babu damuwa ka raka ni. Kaga ya isa da shi, zai iya cewa zo mu tafi, a bashi umarni, amma saboda girmama ɗan adam da mutunta shi, sai Allah ta'ala ya ce a girmama shi, ya ce yana neman alfarma ya zo ya raka shi. Sai ce to duk wanda yake cikin nan gidan ka ce ya fita, za mu yi magana ta sirri, ba a so kowa ya ji. Faƙala Abubakar, sai Sayyidina Abubakar ne Siddiq ya ce, innama huwa ahluka, a nan gidan fa ba kowa ba ne, ahalinka ne a ciki. A daidai wannan lokacin mutum biyu ne.
Daga Ummuna Aisha sai ‘yar uwartawa Asma'u, su biyu ne, sai Sayyidina Abubakar ne Siddiq. Kaga su uku kenan. Daga shi sai ‘ya'yansa guda biyu. Shi yasa Sayyidina Abubakar ya ce ai ahalinka ne a cikin wannan gida. Da haka su ma ma'abota sirrinmu ne ke. Ko? Ai duk ɗana kirki ba zai so ya tona wa iyayensa asiri akan wani abu da ya taso ba, ko da ba na ƙwarai ba ne, bare kuma su na ƙwarai ne. Sallallahu alaihi wasallam. Bi abi anta ya Rasulallah, ya ce fansar mahaifina, har yanzu fa faɗa yake, zan iya ba da mahaifina in ba da jininsa da rayuwarsa don a fanshi rayuwarka ya Rasulallah. Ƙala sai ya ce, wa kenan? Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fara bayani. Fa inni qad azana li fil khuruj, ya ce Allah ta'ala ya mun izini, ya mun umarni na fita daga garin Makka na hijira. Fa qala Abubakar as-Siddiq, sai sayyidina Abubakar ya ce, as-sahabata bi abi anta ya Rasulullah, ina neman ka yarje mun in zama abokin tafiyarka, shine suhuba ke, in zama abokinka wajen tafiyar nan ya Rasulullah. Fansar iyayena gare ka, ina so ka bani dama na raka ka. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce na'am, ƙwarai ko ya Abubakar, haka abun yake. Qala Abubakar, annabi ya amsa ke, yana son tafiya tare da shi. Sai sayyidina Abubakar ya ce, faqud bi abi anta ya Rasulullah ihda rahilatai hatai, ya ce ya Rasulullah, fansar dai jinin mahaifina akan rayuwarka, zan iya ba da rayuwar mahaifina duk da yadda nake ƙaunarsa a kanka, na fi ƙaunarsa a kan ƙaunarka a kansa. Ya ce to fansa ta mahaifina akan rayuwarka ya Rasulallah, ga rahilataini ai jamalatai, wato raƙuma na guda biyu, ababen hawa na guda biyu, hataini ga su can. Ya ce to ka ɗau ɗaya a ciki ya manzan Allah. Kaga tun daga nan an fara shiri. Ya ce zan ɗau ɗaya, kai ma ka ɗau ɗaya, amma zaɓi wanda ka fi so ya yi maka ka ɗauka, sai ni ma in ɗau ɗayan mu hau mu tafi. A wannan lokaci ita ce babbar motar su wadda ake ji da ita a duniya. Za ka ce mutum yana da raƙumi, ai ba ƙaramin attajiri ba ne. Kuma har a yau ko da ya raƙumi abu ne mai daraja, ko alayya aka ce kayan ka raƙumi, ai kai ma mai daraja ne. Shi sa kaga ko a zakka aka ce raƙuma guda nawa ne zaka fitar da zakka? In kana da raƙuma guda biyar zaka fitar da zakka. To zakkan me zaka bayar? A'a, yawwa, akuya zaka bayar. Amma ka ba da saniya ai ana nan ana jika. Eh, in kana da raƙuma guda biyar zaka fitar da zakkar akuya guda ɗaya. Na to sai ya ce ka zaɓi ɗaya. Ƙala Rasulullah, bari ku ja yanda annabi yake ba shi da son zuciya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi thaman, ya ce eh, na yadda zan ɗauka, amma zan ba da kuɗi, zan ba da ɗan wani abu. Baya cin bilis. Kaga duk karamcin da sayyidina Abubakar ya yi masa, ya ce ga ma dabbobi, zaɓi wanda kake so ka darje. Sai ya ce eh, na yadda zan ɗauka, amma bi thamani, da ɗan wani kuɗi da zan bayar, ya zama kamar mai fansa ne daga gare ka. Kadda abin da aka turo ma ka ci bilis kawai, ka naɗe kawai, malam ya ce ya goge baki, shi ba zai ɗan ba da tukwici ba. Eh, akwai wanda za ka je ka kai mai zakkan miliyoyi ma, wani ka kai mai mota ka ce Alhaji wane ne ce a kawo ma, sai karɓa ya ce to na gode, ana saka da alheri, madalla, zan kira shi ma, madalla. Yana to zan tafi, yana hey to madalla madalla. A to ai ba kai abin da ya dace ba, ya kamata ka yi mai kai ma ka yunkura ka yi da gaske, dan gobe idan an ce ya kawo ma ba zai rage wani abu, saboda zuciyar nan Bahaushe ya ce ba ta da kashi. Yau ya kawo ma baka bashi ba zai tafi ya ce a ban taba sana shi wani matsayaci ba ne sai yau, to za a kuma
Bahaushe ya ce yaba kyauta.
Tukwici ba dalla. Principal ya ce Bahaushe ya ce me yaba kyauta tukwici tana da kyau, wanda aka bawa sako ya kawo ma zai ji daɗi, gobe zai daɗa riƙe amana, ka taimake shi shi ma. Amma goben an bashi ya kawo ma sai ya ce to in na kai mai ma wallahi ba zai ban komai ba, 100,000 ne, to barin kai mai 80 ko 70 dan makale, ana sa Alhaji ba tambaya zai ba.
To amma an baka ɗan 100,000, samu ko ɗan 10,000 ce ka ce to kai ma gashi a ɗan yi kuɗin mota, na gode. Ai zai ji daɗi ko? Madalla. To da hakan an kai ba mota sai ka samu babur kai kuma ka bashi. Eh? Ko ka samu waya Android ɗin nan irin ta ɗan 50,000 haka sai ka ɗan bashi. Ko ka bashi 50,000 ne. Eh. Mala ya ce ta ma fa ai. Na ina muka tsaya? Na qalat Aisha, sai ummuna Aisha ta ce fajahaznahuma, sai muka fara yi musu shiri na tanadin abun guziri. A hasar jihaz, mafi alkhairin guziri shine me aka tanada musu abinci. Tunda ta ji babanta ya tanada me dawakan da za a fita da su, ita kuma da ƴan uwarta sai suka tashi tsaye suka fara tattaro kan abinci suna zubawa a buhu, suna tattarawa, suna cewa to ga guzurin muwa da za mu iya baku wanda za ku kama hanya da shi. Mun ga ‘ya'ya na ƙwarai ke ko? Wa sana'ana lahuma sifratan fi jarabin, sai muka fara sana'anta musu, dafa musu, shine sana'ana ai dabakhna, muka fara dafawa mahaifina da Annabi sallallahu alaihi wasallama abinci. Sifra ita ce abinci irin na Larabawa ne mai daraja. Fi jirabin, sai muka tattara da muka gama dan dafa musu a takaitaccen lokaci, sai muka zuba a irin wani buhu na fata, shine jirab. Irin buhu ne alkais, shine buhu ko jarab, buhu ne na fata irin na Laraba da suke amfani da shi, yana ɗaukan kaya da yawa. Wa qata'at Asma'u binti Abi Bakar qit'atan min nitaqiha, sai Asma yar uwar Aisha radiyallahu anha, sai ta akwai wani tsimma da take daure jikinta da shi, kamar take zanzaro da shi, shine nitaq. Sai ta kunce wannan tsimman daga kugunta, sai ta tsaga shi gida biyu. An gane ko? Farabaqat bihi ala fammil jarabi, sai ta ɗau tsagi ɗaya ta kama bakin wannan buhun na fata sai ta daure. Sun zuba abincin da guzurin da za su ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar, sai ta tsaga tsimman da take ɗaurawa a ƙugunta, ta tsaga shi biyu, sai ta ɗaure bakin wannan buhun. To kun ga batun yanzu ake dabarar nan irin ta ƙauye ba ko? A zarga, a zarga, a yi zargi, a ɗaure shi tamau. In aka yi ma ɗauri daga ƙauye daga nan har Madina za a kai shi, ba zai kunce ba. Sun san yadda suke su zarga tsimman nan, kaga yadda ka san zama aka yi ana ta kawai yau da gobe ce tar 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 kike in an ɗora ko dabba aka ɗora daga nan har Madina ba zai kunce ba. To haka ta ɗaure bakin wannan buhun. Fa bidhalika summiyat zatin nitaqain, saboda haka ake kiranta ma'abociyar kyallaye guda biyu. Asma binti Abubakar shine ake mata wannan kirarin, ma'abociyar kyallaye guda biyu, zatin nitaqai, saboda da ta tsaga tsimman da take daure kugunta da shi. Ai mata ma har yanzu suna yi ko? Sa riga sai a sa wani dan tsimma haka a daure jiki da shi, dan kan rigar ta riƙa yawo, al'aurat mutum ta fito. To da haka sai ta kunce ta tsaga biyu, sai ta mayar ta daure da ɗaya, ɗaya kuma ta daure bakin buhun da suka zuba musu abinci. To saboda wannan ake kiranta zatin nitaqai, ma'abuciyar tsimma guda biyu masu albarka, saboda ita ma ta ba da gudunmawa a wajen jihadi. Za mu ji abin da ta wajen hijira. Qalat thumma lahiqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar bi gharin fi jabal Thawr. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama suka kama hanyar tafiya, suka shiga wani kogo da ake kira, wani kogo ne? Gari Jabal Thawr, da yake wani kogo da yake cikin Jabal Thawr. To anan akwai manyan duwatsu da suke a garin Madina. Akwai Jabal Uhudin ko a garin Makka ko? Sannan akwai Jabalin Nur. A Jabalin Nur babban dutse ne da yake garin Makka, wanda a nan ne cikinsa aka samu kogon Hira, inda aka fara saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama da wahayi.
A Jabalin Nur yake. Sai Jabalin Thawr shine inda Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zauna da Sayyidina Abubakar Siddiq lokacin hijira daga Makka zuwa Madina. Sai Jabal Abi Qais shine dutsen da yake kusa da Ka'aba. Wayannan manya-manyan duwatsu suna da tarihi na musulunci mai girman gaske. Kaga Jabalin Nur, a cikin za aka samu kogon Hira da aka sauko da Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi na farko. Jabal Thawr shi kuma a cikin sa aka samu kogon da Sayyidina Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ɓuya a ciki yayin da suka yi hijira. Har sai da suka yi kwana nawa a ciki? Kwana 3 da dare a ciki, suna cikin kogo. Za mu ji bayanin da malami. Na'am. Fa kamanna fihi thalatha layalin, ya ce a cikin sa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar suka yi kwanaki 3 a ciki. Yabitu indahuma Abdullahi bin Abi Bakr, a cikin sa kuma Abdullahi dan Sayyidina Abubakar shi ma yake zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da mahaifinsa ya taya su kwana. Wa huwa gulamun shabun, lokacin yana saurayi matashi maji ƙarfi. Thaqaful laqan ay musaqqafun wa'i, thaqafun yana da sakafa, wayewa. A larabci idan balarabe ya ce as-thaqafatu, wayewa ta ilimi da sanin wayewar abinda zai je ya dawo, yana da ƙwaƙwalwa mai harbawa kenan. Amma idan balarabe ya ce hadara, yana nufin ci gaba na rayuwa da wayewar zamani. In ya ce sakafa, ci gaba na ilimi da wayewar ƙwaƙwalwa, duk abin da za a kawo shi zai auna a iliminsa dandanan ya fitar da sakamako. In ce hadara kuma ci gaba na rayuwa, mutum ne wanda a rayuwa ma ba a bar shi a baya ba, duk abin da za a zo da shi na zamani da shi za a yi, to yana da hadara fil hayat, wancan kuma thaqafa fil ilm. To da haka shine ya ce mu thaqafun laqanun, wato thaqafun yana da wayewa da ilimi na rayuwa, sannan laqanun yana da kuma wayewar zamani. Ta haka duk abin da za a yi idan sabu ɗaya yake. Fa yadlaja min indihima bi sahri, yana zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar ya kwana a gunsu. Fa yadlaja min indihima bi sahri, amma da duku-duku daidai lokacin da aka kusa yin sahur. An kwatanta ne saboda karewar dare ko shi sa aka kwatanta da sahur. Da an kusa kiran sallah ta ƙarshe da za a shiga sallah, to fa yadlaja sai ya fito daga cikin kogon ya sauri ya koma cikin garin Makka. Wa yusbiha ma'a Quraish bi Makkata kaba'itin, sai ya zama ya koma cikin Quraishawa a cikin garin Makka, sai su ga kamar a cikin su ya kwana. Kaje can ka gama daren, da daren ya zo ƙarshe a cikin duhun dare sai ya lallabo ya dawo garin yana cikin Makka, don kar a gane cewa akwai inda yake tafiya. Ai suna can suna kwanci suna bacci, dab da gari zai waye sai lallabo da duhun daren sai ya dawo, sai su ga kamar a cikinsu ya tashi. An fahimci abin da muke ni? A yanzu za a ga mutum ya ƙirƙiri tafiya cikin dare, sai ya je gari ma, ya je gidan da zai je, 'yan gidan ma ba su tashi ba, sai su ce, a tun jiya ka zo ne ko da kai muka kwana? Ya ce a yanzu na zo. To irin haka Abdullahi bin Abi Bakar yake wa mutanen Qurayshawa na garin Makka. To a wannan lokacin fala yasma'u amran yaqta'adanu bihi illa wa'ahu, baya jin wani abu face ya kiyaye, ya haddace a ƙwaƙwalwarsa ta yadda zai je ya kai wa Annabi da mahaifinsa rahoton ga abin da fa yake faruwa a garin Makka. Baya jin wani abu face ya kasa kunne don ya haddace abu. Ya zama kamar me ɗan leƙen asiri kenan ko SS. Yawwa. Hatta ya atiyahuma bi kabari zalika, har sai ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar labarin halin da ake ciki a cikin gari. Hina yaxtalitu zallam, lokacin da duhu zai shiga, sai dare yayi Kafa ta ɗauke, sai ya saɗaɗo ya biyo ya shigo jeji har ya zo wannan dutsen, ya zo ya shiga inda Sayyidina Abubakar da mahaifinsa suke. Sai ya gaya musu, to ga halin da ake ciki, ku sake shiri ko a sake dabara. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alharbu khud'a, shi yaƙi ɗan zamba ne, sai ka iya zamba za ka iya yaƙi. Shi sa za ga jami'an tsaro ana koya musu irin wannan tactics ɗin na abin nan, ko za a zo a ce to ga yadda za ku, sai ga wani ma irin DSS nan da waye, sai a ce to ana neman wane wanted, amma ana zargin kamar yana waje kaza da kaza. Sai a ce to abinda za a yi, wane ka zama kamar mahaukaci kawai, ka riƙa shiga ta mahaukata da waye, ka je gari kaza akwai wata bola, kai ta tsince tsince kana waye, kana sa ido. Ai akwai irin wayan ma'aikata ne. To kamar haka Abdullahi bin Abubakar yake yi a garin Makka, sai ya shiga cikinsu ya yi kamar bai san me suke bai shiru yana talaɗar abin da suke. Sai dare ya yi, duk sun shiga sun kwanta, shi kuma sai ya guje shi, sai tafi je ga Annabi da Abubakar, gafa abin da na ji, me ya dabara, me ya hikima. Ta wa yura'i alaihi ma Amir bin Fuhaira, shi kuma Amir bin Fuhaira shine mai kula da dabbobi na Sayyidina Abubakar, shine mai masa kiwo ko Maula Abubakar, shine wato bawan Sayyidina Abubakar. Manhatun min ganamin, shi kuma yana kado dabbobin nasa. Idan ya zo Sayyidina shi Abdullahi bin Abubakar, ƙababuwansa da ya taka ya zo kogon ya koma, shi kuma wannan maula Amir bin Fuhaira, maula na Abubakar As-Siddiq, sai ya koro dabbobi su kuma su tattaka ƙafafuwan, ta yadda idan Ƙuraishawa sun zo suna neman Annabi da Sayyidina Abubakar, suna bin ƙafafuwan su ga inda aka tattaka, alamar mutane suna zagayawa ana, har su ga inda kafa ta ɗauke su ce akwai mutum a nan. Shi kuma sai ya bi da dabbobi su tattaka. Shi kenan daman gari ne wanda yake da sahara, garin Makka. Da sun tattaka sai a ɓatar da ƙafafuwan mutane, sai ya zama sai kafar dabbobi, in sun zo ma sai dai su ga kafar dabba. Da haka mutum uku ne suka yi aiki a lokacin da Annabi suka yi hijira da Sayyidina Abubakar, suka shiga wannan kogon suka ɓuya suka kwana uku a ciki. Na farko akwai Abdullahi ɗan Sayyidina Abubakar na Siddiq, na biyu akwai bawansa Amir bin Fuhaira, na uku kuma akwai Asma, ‘yar uwa ga Aisha radiyallahu anha, duk ‘ya'yan Sayyidina Abubakar na Siddiq. Kaga da ‘ya'yansa biyu da kuma bawansa guda ɗaya, su suka yi ta kai kawo. Na fayuriha alaihi ma hina tadhhabu sa'atun min al-isha, dan ya kuɓutar da su, ya hutar da su idan garjin duhun dare ya fara shiga bayan sallar isha'i. Shi sa a larabci idan ka ce al'asha'u, kaiwa ainun fataha, ana nufin abincin dare wanda ake ci bayan sallar isha, shine al'asha'u. Idan ka ce al'isha'u kuma kai mata kasra, ita ce sallar isha wadda nan gaba kaɗan insha Allah za mu yi ta. To idan dare ya shiga, shi kuma sai ya lallabo, shi wannan ya batar da takun ƙafafuwan, shi kuma yana ciki ya kai saƙo. Yayin da ya fito sai ya daɗa kaɗo dabbobi su bi inda ya tattaka, nan ma batar da ƙafafuwan. Saboda kafiran Makka, musamman Ƙurashawa, suna ta biyowa jeji lungu da saƙo suna neman Annabi za su kashe shi. To da haka ta aka yi musu su kawo shi ko a raye ko a mace kawai, ba a so ya sha. To har sai Sayyidina Abubakar garin nemansu da suke yi, har sai ga ƙafafuwansu sun zo har dab da wannan kogon, gashi yana jin takunsu yana ganin su. Sai ce, ya Rasulallah, gashi fi suna nan, gashi dab da za su iya sunkuyawa, wani ya sunkuya zai duba kafarsa fa zai gan mu, za mu ido huɗu da shi, kafa su gan mu ya Rasulallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kalla, ba su taba ganin mu ba har abada. Allah ya makantar da ganin su, gashi muna jin maganar su muna ganin su, amma su ba za su ji maganar mu ba kuma ba su gan mu ba. Me kake zato da mutum biyun da na ukunsa Allah ne subhanahu wata'ala? Inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu.
Ya ce wallahi ka kwantar da hankalinka, ba za su gan mu ba. To haka daga nan fayyabita ne fi rislin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar su yi bacci cikin kwanciyar hankali, saboda suna da ɗan leƙen asirin da yake kawo musu rahoto. Da haka za su yi baccinsu cikin kwanciyar hankali. Fayyabita ne fi rislin, za su yi bacci cikin nutsuwa. Sai ce wahuwa labnun manhathuma wa radifihuma, ce kamar wata madara ce, shine laban, ko wani nono ne da yake kawo musu su sha su kwanta su yi bacci cikin nutsuwa. Abinda ake nufi, maganganun da yake ɗaukowa daga Ƙuraishawa kafiran Makka yana kawo Annabi da Sayyidina Abubakar, sai su ji kamar wani abinci ya kawo musu mai daɗi. Balarabe yana son madara ko nono, ko yana son sannan kuma mai dabino, yana mutunta waɗannan abubuwa. To da haka sai su ji kamar irin wannan abincin ya kawo musu mai daraja, sun ci sun sha sun kwanta suna bacci cikin nutsuwa ba tare da wata damuwa ko tashin hankali ba. To a wani lokacin idan ya zo ya same su suna bacci, saboda hankalinsu a kwance, hatta yan'iqa biha Amir bin Fuhaira bi galasin, har sai Amir bin Fuhaira ya zo ya tadda su suna bacci bi galasin cikin duhun dare, sai ya riƙa musu mai yan'iqu yanadihima, yana ɗan kiransu, yana kiran sunansu, ya Rasulallah, har sautin ya kai zuwa kunnensu, sai su farka, sai ya shiga inda suke, sai ya kai musu sako. Shi kawai aikinsa kenan, ya jiyo halin da ake ciki, ya zo ya kawo rahoto don a samu kuɓuta. Ya falu zalika fi kulli laila. Shi Amir yana aikata wucewa da dabbobin nan don ya batar da mai sawun taku da ake na kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam da saƙo. Shi kuma Abdullahi bin Abubakar shi kuma yana kawo saƙon, shi kuma aikinsa kenan. Sun kasance suna ta wannan a dukkan dararen nan guda uku da Annabi suka yi a cikin wannan kogo. Fi tilkan layali thalas, a cikin dararen nan guda uku. Wasta'jara, bayan daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama suka nemi da shi da Abubakar, wasta'jar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa Abubakar rajulan min bani Dayl, wata kabila ce Banu Dayl a cikin garin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu wani ɗan amana, ba fa musulmi ba ne, ya same shi. Shi sa akwai kafirin amana ko wannan za ku kulla abu, duk yanda za a yi ba zai taɓa tonawa asiri ba, bare ya kware ma baya. Annabi ya sa aka samu wannan mutumin, ya ce to za mu istijara da kai, wato alkawari mu yi jinga mu ɗan baka wani abu, shine istijara. Wahuwa min bani Abdin bin Adi, yana cikin Banu Abd bin Adi, kabilar Larabawa ce. Hadiyan khari menene khiriyatan ko kiriyatan ko hadiyan khiriyatan, yawwa, wato mutum ne wanda Allah ta'ala ya bashi kaifin basira da sanin hanya, shine hadiyan kiriyatan, mutum ne wanda ya san hanya. An yi jinga da shi, jingar da aka yi na cewa zai fitar da su ya ɗora su akan hanyar da za su ɓulle su tsallake su tafi garin Madina. To aka yi wannan jinga da shi. Walkiriyatul mahirul bil hidaya, mala ya ce shi wannan mutumin masani ne, mahir ne bil hidayati, na sanin hanyar da za a ba a tsira. Ya san hanyoyi da ƙauyuka na garin Makka da Madina da za a bi daga wannan garin a shiga wannan lokon, abu wannan lokon a bulle a sha. Qad gamisa khalafan fi ali al-As bin Wa'il Sahmi, yana cikin mutanen da aka yi alkawari da shi kamar rantsuwa, shine hal. Yana cikin mutanen da aka yi alkawari da shi tsakaninsa da Sayyidina Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cikin Banu al-As bin Wa'il Sahmi. An yi alkawari da shi, an yi jinga, zai fidda su ya raka sa su tsallake su bar garin Makka.
Wa huwa ala dini kuffari Quraish, yana cikin addinin kafircin da Qurayshawa. Duk da kafiri ne, amma ya yadda ya riƙe amana, akai wannan jingar da shi za a biya shi. Fa amannahu fa dafa'na ilayhi rahilatayhima. Bayan haka ma suka aminta da shi, suka bashi ajiyar dawakan nasu guda biyu lokacin da za su shiga wannan kogon dan su buya, tunda suna tafi kafiran Makka, Qurayshawa suna biye da su, suna tafi suna biye da su, har sai da suka zo inda Allah ta'ala yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ishara su shiga kogon. Daga nan sai suka neme su suka rasa. Gashi sun zo dab da su, amma sun rasa ina suka shiga. Na sai ya karɓi wannan dawakan nasu, raƙuman nasu guda biyu, ya je ya ɗaure musu su. Da kwana na uku ya cika, wa wa'adnahu gari thawrin ba'da thalath layalin bi rahalatayhima. Sai bayan kwana ukun nan sai ya zo musu da raƙumansu cikin wannan kogon na Thawr inda Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ciki. Ya zo musu da raƙumansu guda biyu, ababen hawansu, sabuhu thalathin, wato safiyar rana ta uku. Ya zo musu da dabbobinsu, ya ce to rau fa alƙawarinmu ya cika, ga dabbobinku. Wantalaka ma'ahuma Amir bin Fuhaira. Bayan sun biya shi jingar da aka yi, sai suka tafi da Amir bin Fuhaira waddalil, da kuma wani daga cikin mutanen garin Madina, Makka, da ake kira da Addalil. Malam ya ce nan mutum biyu ne, da Amir bawan shi Sayyidina Abubakar ne Siddiq ko mai masa hidima, da kuma shi Addalil, suka kama hanya. Fa akhadha bihim tariqus sawahil, sai suka kai su can bakin gabar kogi mararraba wanda ta raba daga nan da ka tsallaka ka bar garin Makka ka shiga garin Madina. Ya kai su har bakin gaba, ya ce to ga iya inda zan kai ku. Wa daliluhum Abdullahi bin al-Urayqit al-Laythi wa huwa kafirun. Shi wannan dalil din shine Abdullahi bin al-Urayqit al-Laythi wa huwa kafirun, shi ma ba musulmi ba ne. Ku duba fa, wancan an yi jinga da shi, ya ajiye dabbobin ko ya riƙe amana, kuma ya kawo musu dabbobinsu. Sannan aka yi jinga da wani, suka tafi tare su huɗu kenan go, da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar da Amir bawan Sayyidina Abubakar da kuma shi addalil din na Abdullahi bin al-Urayqit al-Laythi. Mala ya ce huwa kafirun wa lam yu'raf lahu islamun, ba a san wani tarihi na cewa daga baya ma ya samu ya shiga musulunci ba. Wa qama bil Madina 10 sinin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna garin Madina ya yi shekara nawa? 10. To ku ji tarihin hijira a takaici. Ita Asma ba ambaci aikinta ba nan ko? Amma aikinta shine kullum a wannan kwana uku ta dafo abinci dafaffi, bayan guzurin da suka tanada musu suka ba su ko da ta kwana. Ita kuma za ta dafo abinci da daren, ita ma za ta lallabu ta zo ta kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam da mahaifinta su ci. Sannan ta ɗau kwanan ta saci jiki, ita ma ta koma cikin garin Makka da duhun dare da komai. Ka duba mace ta zama mai mace kamar maza, jaruma. Ta haka suka yi ta wannan kai kawan na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima da ba shi kariya. Sun yadda ransu ya salwanta akan Annabi ya sha sallallahu alaihi wasallam. To kun yadda Annabi ya sha wahala ta yin hijira daga wato ainihin Makka zuwa Madina. Za mu iya ci gaba ko lokaci yau? Kwanan jeji za mu? To mala ya ce mu kwanan jeji, mu kwana a nan ko? Sai mu tashi sabon babi insha Allah ta'ala, wafatuhu sallallahu alaihi wasallam. Za mu ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya da kuma akwal da malamai suka faɗa akan mutuwarsa da irin jinyar da ya yi. Fatan Allah ta'ala ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am.
Yanzu wayannan mutane ga shi ta faɗi
Na'am.
Amma sai.